Sha'awarta nake. Kashi na 20.
Limshe idanu ya ce, "Baby Zuma, ina za mu je ne?" Tana ɗan banƙaro mai ƙirji. Da sauri ya cafko su, ba zai iya haƙura ba ya ce, "Duk inda kike so can za mu je." Murmushi kawai ta yi tare da juya kan mota zuwa Rafin Daɗi. Daidai wani bakin gate suka tsaya, ta fita da kanta ta buɗe gate ɗin kannan suka shiga ciki. Bayan ta yi parking ɗin motar ya rufe gate ɗin suka shiga ciki, sai lokacin ya ƙare mata kallo, kyakkyawa ce ba laifi. Ga kayan aiki Allah ya bata komai. Tun a falo ta cire mai kayan jikinsa, ya haɗa bakinsa guri ɗaya ya sakar mata zazzafan kiss, ita ma ta fara mayan mai. Sai nishi suke yi, kan kujera suka zube, ya danna breast ɗinta ɗaya a baki ya fara tsotsa kamar zai tsinke mata su yana lailaye ɗayan. Wani bahagon daɗi ke ratsa ta, sai nishi take tana banƙaro mai ƙirji tana danna kansa yanda zai sha mata su sosai. Hajiya babbarsa ta kai wa cafka ta fara wasa da ita kamar yadda ta ga mominta na yi mai kafin su fara sha'ani. Yanda take ihu yana sha breast ɗinta hankalinsa ƙara tashi sosai ya zare bakinsa. Ɓangaren Aiman kuwa gidan su Salim suka tafi bayan sun tsaya shopping mall. Ya yi wa Momi siyayya sosai kannan suka isa gidan. Aima ta samu tarba mai kyau a gurin Momi. Bayan sun gaisa ta kawo musu abinci, abin sha kaɗan suka ci kannan Momi ta ja hannunta suka shige ciki, sai ga Salim ya ɗauko Aiman ya ce, "Tuzuru kana gida kenan." Salim ya ce, "Sannu mijin mace biyu, angon Saudat da Aima." Salim ya faɗi yana dariya. Aiman ya ce, "Na ji dai, kai ko kaza baka da ita ta kiwo sai dai ta figewa." Suka saka dariya. Kiran sallan Magrib aka fara suka fita masallaci. Bayan sun dawo ya ce Aima ta fito su tafi gida. Momi ta haɗa mata abubuwan gyaran jiki na mata, turaruka masu kyau, har mota ta raka su ta ce, "'Yata, yaushe za ki zo min wuni?" Aima ta ce, "Insha Allahu nan kusa zan dawo. Kwana 2 zan miki." Dariya Momi ta yi kannan ta ce, "To na gode sosai. Allah ya baku zaman lafiya da kwanciyar hankali da zuri'a mai albarka." Aiman ya ce, "Amin ya rabbi Momi na." Salim ya ce, "Wannan mayen dai ba zai bar ta ta kwana 2 ba wallahi." Rankwashi Momi ta kai masa yana dariya. Aiman ya ce, "Mara kunya kawai."
Wannan mayen dai ba zai bar ta ta kwana 2 ba wallahi. Rankwashi Momi ta kai masa yana dariya. Aiman ya ce, "Mara kunya kawai." Suka bar gidan kai tsaye gidan Hajiya Kaka ya nufa, family house ɗinsu kenan. Sai da suka ƙarasa gidan kannan ya ce, "Aima, ina son idan mun shiga ki gaida duk wanda kika ga na yi wa magana, duk wanda kika ga ban gaida ba to ki banza da shi." Ok kawai ta faɗi suka shiga gidan yana riƙe da hannuwanta, jakarta ya karɓa. Don neman magana babban falon gidan suka shiga. Kowa da kowa na falon saboda lokacin cin abinci ne. Ƙannen mahaifinsa da matansa da 'ya'yansu gaba ɗaya suna falon. Hajiya Kaka kawai ake jira ta sako su ci abinci. Gaba ɗaya idanunsa na kan Aiman. Shi kuwa Alhaji Sagir kawai ya gaida da matarsa Hajiya Hafsa. Ita ma Aima gaida su ta yi, daga haka ba wanda ta gai. Zama suka yi sai ga Hajiya Kaka ta sauko. AK na bayanta, idanunta ne suka sauka kan Aiman da matarsa, haɗa fuska ta yi. Tana zama kan dining table. Aiman ya ce, "'Yar tsohuwa matata ba magana ne?" Wani mugun kallo ta watsa mai kannan ta ce, "Ni ban da alaƙa da kai da uwarka, saboda haka ka ja karuwan matarka ku fice min a gida. Ba zan taɓa iya haɗa jini da zuri'ar fasikai ba." Alhaji Sa'id ya ce, "Ai wallahi Hajiya wannan yaron ba ɗan arziki ba ne. Da ya shigo ba wanda ya gaisar sai Alhaji Sagir da matarsa. Sai ka ce ba dangin ubansa muke ba, sakaran banza sha-sha-sha." Alhaji Awal ya ce, "Rabu da ɗan iska mara mutunci ɗan mace. Kar ku ga laifinsa, ta yaya yaro da ya tashi a hannun mace zai samu tarbiyya?" Alhaji Sagir ya ce, "Haba Awal, wannan cin zarafin ya yi yawa. Wannan abin da kuke ba daidai ba ne. Idan shi ɗan mace ne mu kuma 'ya'yan waye? Ina ce mahaifinsa Abdallah sai ni kawai muka san mahaifinmu sosai. Gaba ɗaya kuna yara Allah ya masa rasuwa. Ita Sadiya tana ciki ko saninsa ba ta yi ba. Waye ci gaba da kulawa da mu idan ba Hajiya ba? To me za a kira ku da shi idan ba 'ya'yan mata ba? Gaskiya wannan zubar da mutunci ne a idon yaro, ku zage shi ku zagi uwarsa. Ina ce da dukiyarta kuka yi karatu har Allah ya kai ku wannan matakin. Wallahi kun ji kunya." Hajiya Kaka ta ce, "Sannu Malam Sagir, na gode da zagi da cin mutunci. Idan har ita Nana ce ta turo ka kai wa 'yan uwanka gori, ka je ka sanar da ita. Ta lissafa ko nawa ta kashe musu yanzu a biya ta abinta, sakaran banza wanda baya kishin kansa.
Bawan mace kawai. Kai ma ai na jima da gano take-takenka, so kake ka bi sahun Suleiman ka bar gidan nan kai da munafukar matarka." Aiman kuwa tunda suka fara magana jikinsa ya ɗauki rawa. Aima ce ke riƙe da shi kar ya ɓanna. Hajiya Kaka ta ce, "Kai Abdullahi, Tashi ka fice min a gida kafin raina ya ɓaci. Gaba ɗaya sun girgiza da jin sunan da ta kira shi kai tsaye. Aiman kuwa zuciyarsa ta kawo wuya saboda ya hango yadda AK ke kallon Aima yana lasar baki kamar wani tsohon maye. Tashi yayi tare da cafko wuyansa ya kifa masa wani wawan mari dama da hagu sai da bakinsa ya fashe. Cikin muryar ɓacin rai ce, wannan shine kashedi na ƙarshe da zan yi maka, idan ka ƙara kallon min mata wallahi sai na zare maka idanu, ɗan iskan banza. Hajiya Suwaiba ce ta yo kan Aiman ita da mijinta Alhaji Auwal, ya ce, kaga ɗan iskan yaro, kashe min ɗa za ka yi akan karuwar da ka auro? Kai dakata, ya ishe ka haka, wallahi wallahi duk wanda yake jin ya isa ya kai ɗan iska ya ƙara kiran matata da karuwa yau sai ya yi kwanan wahala, sai na lahira ya fi shi jin daɗi. Gaba ɗaya sun tsorata da yanayinsa. Hajiya Kaka ta ce, shege ka fasa, ɗan iskan banza, su ƙannen ubanka zaka daka ko me? Tsawa ya daka mata sai da ta zabura ya ce, ai daga yau ba ni ba ku saboda ba ni da wata alaƙa da ku. Ke ba kakata ba ce, su kuma ba dangin ubana ba ne kamar yadda kika faɗi a baya, saboda haka kar shegen da ya ƙara taka ƙafarsa gidana ko gun dukiyata. Masu aiki a kamfanina daga yau na dakatar da su. Wannan gidan da kuke cikin shi ai na mahaifina ne. Na ba ku nan da sati ɗaya ku tattara kayanku ku bar min gidan nan. Wa'yanda wata ƙaddara ta ke hannunsu na ba su kwana 2 kawai su maido min da ita, idan ba haka ba mu haɗu a kotu.
Yana gama faɗin haka ya juya zai fita, ya dawo ya ce, wannan da kika kira da karuwa akwai ranar da za ku ci darajarta. Kai kuma Alhaji Sa'id, kamfanin da kake jagoranta daga yau ya dawo hannun matata. Uncle Sagir kawai zai ci gaba da jagorantar dukiyana. Yana gama faɗin haka ya ja hannunta suka fice falo. AK kuwa ya kasa magana saboda muguwar shaƙar da ya sha a hannun Aiman. Hajiya Kaka ta ce kowa ya kama gabansa, da safe za su yi magana. Haka suka watse kowa da abin da yake saƙawa a ransa. Ɓangaren Aiman kuwa suna tafe a mota babu wanda ke magana sai da suka ƙarasa gida. Ɓangaren ta kawai ta wuce, wanka ta yi kannan ta zura rigar bacci. Ta fito kicin ta shiga ta dafa musu makaroni da kayan lambu kannan ta fita part ɗinsa ta shiga. Kwance ta same sa ko wanka bai ba, gefensa ta zauna tare da ɗora kansa a cinyarta tana shafa fuskarsa. Cikin sanyin murya ta ce, my hero, dan Allah kai haƙuri, kar ka saka damuwa a ranka saboda wannan matsalar. Na yi alƙawarin ba zan ƙara damuwa da kowa ba akan zagin da ake min, kowa da kalar jarabawarsa. Allah yana sane da mu, shi zai mana maganin duk abin da ke damun mu. Wata rana sai labari. Ka ga fa mama jaruma ce, babu kalar abin da bata yi musu ba, amma suka yi mata butulci, suke zaginta, ba su da wacce suka tsana sama da ita. My hero, ba a rama sharri da sharri, ka bar su da aniyarsu kawai. Ka ga fa na fi ka zama jaruma, ka ga ma bana kuka bana damuwa, na bar wa Allah komai. Aiman ya ce, shikenan na ji, amma ba zan mayar da su kan dukiyata ba.
Su yi amfani da wacce suka sata su gina kansu da ita. Idan kika ga satar da suke min sai kin tsorata. Gani suke kamar za su iya talauta ni, sun yi a banza don ko rabin dukiyar da ke cikin gidan nan ba su taɓa ba. Ni ba ma shi ke damuna ba. Na fara zargin Alhaji Auwal da Sa'id amma ban tabbatar da abin da nake zargi ba. Aima ta ce, ka dage da addu'a my hero, komai zai wuce, yanzu mu je na yi wa baby na wanka na bashi abinci. Murmushi yayi, wata natsuwa ya ji ta saukar mai, mace ta gari kenan. A nan ta shiga ta haɗa mai ruwan wanka ta fito, tare suka shiga, duk ya jiƙa mata jiki da ruwa, dole suka yi wankan tare suka fito, cikin babbar towel suka shiga. Bayan sun shafa jikinsa da mayuka, ya shiga dressing room tare da saka wata kayan bacci. Wani akwati ya ɗauko ya fito da ita. Aima na zaune gaban mirror ya ce, my princess, zo ki ga wani abu. Tasowa ta ta zauna gefen bed yana cewa, buɗe akwatin nan. Tana buɗewa ta ce, wow! Ta faɗi tare da ware idanunta ganin wasu arnayen kayan bacci da ƙananan kaya masu masifar kyau da tsada. Haka ta shiga fito da su tana duba, sai murna kawai take yi. Ya ce, sun miki kyau ne? Ɗaga mishi kai ta yi, ta kasa magana. Murmushi ya kanna ya ce, naki ne gaba ɗaya. A yi ta min kwalliya da su kafin mu fita honeymoon a siyo wasu. Rungume sa ta tana faɗin, I really love you more than anything. Me too, my dear. Tashi ta ta saka wata rigar bacci red. Ta yi kyau sosai kannan ta ɗauki akwatin ta zuba wasu kaya cikin wardrobe ɗinsa ta kai sauran bedroom ɗinta. Dining table suka zauna kan cinyar shi suna ciyar da juna har suka ƙoshi. Kan sofa suka baje suna kallon TV. Hannunsa na cikin rigarta yana shafa breast ɗinta da suke tsirara kamar ba riga. Ta ce, wash Allah na my hero. Murmushi ya kanna ya ce, zuma na, mu je ciki.
Yau fa a matse nake sosai. Murmushi kawai ta yi, duk da a gajiye take, amma ta ce, "Ni ma na yi kewarka sosai, my hero." Tana kai masa kiss a goshi. Rungume sa ta yi, ya ɗauke ta suka wuce bedroom ɗinsa, ya kashe musu haske tare da ɗaura ta akan bed, yana janye rigar jikinsa ya rungume ta cikin faɗaɗɗen ƙirjinsa. Kama tsinta ya tsotsa cikin ƙwarewa da jan hankali, ya kama ɗayan yana murza. A hankali jikinta ya fara karɓan saƙo, sai nishi kawai take yi. A hankali ya fara wasa da ita. Aima kuwa sai miƙa take tana banƙaro mai ƙirji, shi kuma ya shiga sarrafa ta, ya tura ta duniyar daɗi. Aima ta zauce ta susuce, sai nishin daɗi kawai take. Ƙarshe ta fashe mishi da kuka daidai lokacin da take zubar da ruwa cikin gidan daɗinta. Aiman kuwa aiko a bansa ta ƙara miƙewa sosai. "My hero, mu je falo, zan ci abinci, yunwa nake ji fa." Dariya ta bashi, ɗaukar ta ya cak suka fita, da kanshi ya ciyar da ita.
Ta ya sha tea, kannan suka kwanta tare da addu'ar kwanciya bacci. Bacci mai daɗi ya awon gaba da su suna maƙale da juna.